Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Addu'an da za mu bayar yau addu'a ce ta kariya daga dukkan wani sharri da makirce-makircen maƙiya da sharrin azzalumai. Kuma katanga ce mai ƙarfi, kuma addu'a ce na cikin gida, domin wannan addu'an ruwaya ce daga Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam. Yana da kyau a ce ko da yaushe kana cikin kariya, ba sai abu ya faru ba. Kamar yadda masu iya magana suke cewa rigakafi ya fi magani. Don haka yake da kyau duk wani addu'a na neman tsari ka riƙe shi hannu biyu. Wani addu'an da za mu yi bayani a kai shine wani ne ya je ya sami Imamu Jafaru Sadiq, sai yake kai masa kuka akan cewa azzalumin sarkin wannan lokacin yana cutar da shi, kuma yana tsoron mabiyan wannan sarkin. Sai Imamu Jafaru Sadiq ya nuna masa wannan addu'a, ya ce idan za ka tafi, za ka bar gida, za ka fita daga gida, ka karanta suratul Ikhlas, wato ƙul huwallahu kenan, sai ka shafa a wurare guda shida. Ina ne za ka shafa wannan ƙul huwallahu da karanta? Za ka shafa a gabanka, wato ta gaba kenan, sai ka shafa ta bayanka, ka shafa bayanka da bayan ka tofa, sai ka shafa ta damanka, sai ka shafa ta hagunka, sannan ka shafa ta kanka, sannan kuma ka shafa ta duga-duginka. Wannan zai zama kariya gare ka na wannan ranan daga sharrin dukkan mai sharri, sharrin sarki da sharrin shaiɗan. Don haka haka ake wannan tsarin. Za ka iya ya kasance ƙul huwallahu ƙafa ɗaya, ka iya kuma ya zama ƙul huwallahu ƙafa shida ko ƙafa bakwai. Wannan duk wanda ya yi shi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai kare shi daga dukkan sharrin azzalumi da sharrin shaiɗani. Wannan tsari ce mai ƙarfi kamar yadda ya zo a cikin littafin Khaza'inul Asrar. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.